Jini ka bugawa. Yanzu ka diba rikicin da a ce ana yi Kano. Duk masu rikicin nan, masu rikicin sarauta, ƴan uwan juna ne fa. Kuma kowannensu multibillionaire ne. Cikinsu ba wanda matsalolin Najeriya ke damunsa. Amma jiya da annan talakawa suna nan, yunwa cikin kaɗai ta ishe ka. Kuma su za ka shiga mahaɗa don baka san ciwon kanka ba. Ba ƙyale su yi ta rikicinsu. Eh? Ka ga ƙato da gora ko ƙato da adda wai ya zo kariyar wani. Wanga da bai damu da kai ba in ba yanzu da ya samu matsala ba. To wannan rashin sanin ciwon kai ya wuce wannan. Kaga da haka mutane ba kun ba wani abu ba ne, 2,000 za a bashi, shikenan sai ya ɗauko adda ya zo tsaron wani akan 2,000. Bai san tsaron nan tana iya rikicewa a turo mobile su halbe shi ba akan 2,000. In an halbe shi ba zai biya diya? An halbe banza, ba magana diya. Shi wannan da aka zo tsaro an halbe saboda insha Allah ko ta'aziyya ba zai zo ma iyalinka ba don kai mai ƙarami. Amma kuma saboda rashin sanin ciwon kai, kai ka ɗauki adda ko ka ɗauki gora shi za ka kariya. Kaga rashin sanin ciwon kai ne. Sannan kowa an ka ba, dukkan duk ɗaya suke, kowa an ka ba yayi shikenan. Dole dai ko duk da wanda an ka yi rikici dai guda za a ba. Ko yana yiwa duk su duka a yi musu sarauta, guda za a ba. Sannan duk yadda ta yi gaji-gaji kai dai ba a baka. To bisa bakinka ciki don Allah in bancin sanin gari. Rikici ne na manya, abin da ya sa suka inda dukkan ga rikici an ƙoshi. Su ƙosassu ne, sun ci sun ƙoshi, ba su da matsala. To kai da adda matsala ka bar iyalinka 2,000 ga ko da an ka baka su naira 2,000 baka da abinci, garin kwaki ka saye ka aje ma iyalinka, ɗau gora ka taihu kore, wanda ana iya kashe ka akan 2,000 da ka saye garin kwaki ka bar musu. Kaga in ba rashin sanin ciwon kai ba, to me kai ka, me kai talaka shiga faɗan manya? Wani ya bugo mini, ya ce, "Alagar ta balla," ya ce, "ana saurarin magana ku ga rikici na ya wani cewa wannan ba maganar muta ba, harkar manya ce. Harkar manya ce wannan. Ina ƙaramin mutum ka shiga wannan. Kuma yanzu ta ma wuce rikici tsakanin wani da wani, rikici na gwamnati da gwamnati ka rikici. Mu illa mu zura ido mu yi kallo, in har wani abu za mu yi iyakanmu mu yi addu'a Allah ya kare jinin musulmi. Mu shi ɗaya za mu cewa. Gwamnati da gwamnati ce ke faɗa. Don haka yanzu a gama jiki a gani wa abba wa ka ɗaukar girma. Amma dai talaka ku jaye. Ku ba su can, abin da yasa suka wannan rikici sun ci sun ƙoshi. To ku da ka bi da abin da kun ci, ku ta zuwa bi da abin da kun ci ya fi muku. Ku bar shiga rikicin manya. Allah ya shiryar da mu. To shine wata aya dai da a cikin Sufa Ibrahim ya ce wa alal aqil, ya tabbata akan mai hankali, an ya kuna basiran bi zamani, ya zama mai basira game da zamaninsa. Zamanin da yake ciki ya lura da zamanin. Akwai abubuwa, kowane zamani da abubuwan da yake zuwa da su. To in ya ce a'a, to kaga sai ya zama matsala ga mutane. Ga abin da zamani ya zo da shi, mutukar dai ba saɓon Allah ba ne, to shikenan sai ka bi. Muna tare? In ka ce ba za ka bi ba, kamar yanzu mutum ya ce, "To ai zamanin kakanninmu ba cikin jirgi aka, ƙasa ake zuwa, don haka ni ma ba zan shiga jirgi ba, ƙasa zanna Makka." Yanzu an wuce zuwa Makka ƙasa. Ga hanya Allah ya kawo mai sauƙi, sai ka yi sallar subahin Sakkwato, ka yi sallar azhar Madina. Kakanninmu ‘yan an ce musu haka nan na faruwa, ai Ƙur'ani dubu suka rantsuwa dubu suna yi ƙarya ce. An yi ko ba a yi ba? In ka yi sallar subahin Sakkwato, ka shiga jirgi ƙarfe 10, sai ka yi sallar azhar Madina. Ya gani. To shi ne ayat ta ce wajibin kowane mai hankali ne ya kasance mai basira game da zamaninsa. Muqbila ala sha'anihi, mai fuskanta akan sha'aninsa, ma'ana ya kula da sha'anin gabansa.